Time. Bisa al'ada na C1FG, every year December ne ake yin wannan program din na Feed the Family. Sukan yi duka muke haɗawa mu yi, mun yi wancan ma da aka yi contributing mun yi. Amma idan Ramadan ya zo, ba ma tafiya haka, muna ɗan neman lada.
Akwai wata wacce nake magana da ita, nake ce mata, few days ɗinki na zuwa nan wajen, ya kika ji? Ta ce min ta ji daɗi sosai. Ta ce the people are very friendly, sun jana a jiki, sun riƙe da sauransu. Ta ce baki ma sani ba. Wannan menene? Ɗaya daga cikin abin da ya ƙara burge ni shine menene? Bayarwa da ake yi a gidan nan. Nan ta yi ba kowa bane ba. Idan na tashi magana, ba kowa bane ba yake samun wannan 5 million ɗin da abu da ake magana a cikin gidan nan. But muna ɗaya daga cikin mutanen da idan muka samu ko ɗan kalilan ne, burin mu shine mu cire mai mu bada. Kuma Allah Subhanahu wataala ya faɗi wani abu.
You double it for you. Do you understand? So ko baka bada ba tukunna, me ya kamata ka yi? Ka je ka yi sadaka. Because what? One of the pillar of Islam is what? Is what? For you to give what? Charity. Do you understand? So Allah ya ba mu sa'a.
Kawai abu ne wanda muke saboda gamsa mai mun ƙara, ya zan ce, albarkar kasuwancin number one. Kuma sannan shi mutumin da ka kai masa, ka taimaka masa. Na faɗa muku, wasu ku idan suka je, wasu ba sa zuwa irin wannan guraren. Idan ka je ka ga wannan mutanen, ka ga yadda suke, wani lokacin za ka iya kuka.
Don haka ina son kafin na fita daga nan waje, ina son mu haɗa baki mu karanta mahangar mu, wato vision ɗin mu gaba ɗaya. Da haka zan ƙirga ɗaya zuwa biyu. Idan na ce one two, za mu faɗa gaba ɗaya. One, two, go. To raise a financially free people who will in turn raise other financially free people who will collectively use their resources and affect the world positively. Diamond Project.
Ka ce wa kanka yau ka ɗauki assignment cewa yau za mu je gidan marayu guda ɗaya mu ba su abin da Allah ya hore mana. But I promise you, idan ka ba su shinkafa tsilli ɗaya da zuciya guda ɗaya, next year I promise you, Ubangiji zai mana hore wadda gidan marayu 10 yau da muke a nan da an nan Najeriya. Amma communicating 1 million, 1 million, 2 million.
كل القلوب تناهت في السنا فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار على جبين سعادتي وأفكاري.
Barka zuwa wannan gida na Tori Home. Tori Home dai gida ne na yara wanda suke masu sannan kuma yara ne wanda 18 muke ajiye a wannan gida. Kowanne ka gani wannan yaro a wannan gida, ga yaro ne wanda yake da sabanin da gidanmu na Nasara, su kuma yara ne masu hankali muke ajiye su wanda suka bata ko kuma aka yi abandoning su. Alhamdulillah, gwamnati ta ba da wannan damar cewa duk wanda yake buƙatar zuwa ziyara ya zo ya ga waɗannan yaran, ƙofa a buɗe take. Kuma yaran nan suna marhabu, ko ka zo da wani abu ko baka zo da wani abu ba, su dama mai suke fata. In dai sun ga al'umma su sun duba su, su yaran suna jin daɗi, kuma ko muna jin daɗi saboda mutane suna mana addu'a. Irin yanayin kula da irin yaran ma da ake ɗawainiya, za a ga cewa duk wanda ga Allah da da zuwa wannan gidan, to wuri ne wanda yake sai ka daure. In baka daure ba za ka yi aiki ba, tunda aiki ne na kazanta. Za ki ga yaran nan ga tunda suna da.